Hanyoyin da shaiɗan yake bi wajen haddasa gaba a tsakanin mutane, kuma shi ke jawo a daina ganin mutuncin juna. Kowa ana masa kallon ba mutumin kirki ba ne, kowa ana masa kallon ba daidai yake ba, saboda irin wannan ɗabi'a. Allah maɗaukaki yana cewa waɗanda suke so su ga ɓarna tana faruwa tsakanin musulmai, a kasa samun zaman lafiya, a wannan a kyamace shi, wannan a kyamace shi, Allah ce suna da azaba a wajen Allah ranar lahira. Yan uwa masu girma, abu na ƙarshe shine wato gaba ɗin. Idan burin shaiɗan ya cika, to sai ga musulmi suna gaba, kuma yana jawo ta'addanci. Idan a kasa mutum hukunci na gaskiya, ya rasa waye zai masa hukunci na gaskiya, ya rasa waye zai tsaya masa ya kare masa haƙƙinsa, to sai ka je shaiɗan ya ce ka ɗauki mataki a hannunka, ka ɗauki hukunci a hannunka, ka yi abin da kowa zai nadama. Mafi yawancin abubuwa ta ta'addancin nan da ake yi, wallahi mafi yawanci za ka samu rashin adalci ne yake jawo shi. Mafi yawanci rashin adalci yake jawo shi. Ya mafi yawanci rashin adalci yake kawo ka ji na ƙasa ya yi jayayya da wanda yake gaba da shi sosai, an yi kace-kace saboda shi a lokacin nan ya riga ya miƙa wuya kawai, yana ganin duniya ba za ta masa adalci ba, babu mai sauraron gaskiyar shi, to saboda haka kawai gara a yi ta ta ƙare. To duk wanda muna aikin shaiɗan ne. Shaiɗan abin da yake so kenan, ya gaba ma cikin farin ciki, wannan na hankoron wancan, wannan na jin haushin wancan, wancan ba shiri da wancan, abin da yake so kenan. To a ƙarshe in an tattara wannan abubuwa gaba ɗaya, to babban abin da yake so shine gaba. Gaba mun san gaba ko? Shine wannan ya daina wannan magana, shine ake nufi da gaba. Burin ƙarshe kenan na shaiɗan. Anas ɗan Malik, Allah ya gan shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah bai yarda musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi na tsawon kwana 3 ba. Kuma kenan za a iya yin saɓani, amma me ba za a yi ba? Gaba. In kana saɓani ɗan uwanka, to an ba ku kwana 3 ku zauna ku sasanta, ko ku kai ƙara a wajen na gaba da ku su sasanta ku, amma kar a wuce kwana 3. Wannan notice ne fa na Allah fa, kar a wuce kwana 3, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. A cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi da shi, Annabi sallallahu alaihi cewa kaga gaba ta kai ga musulmi ya gamar dan uwansa musulmi, wannan ya juye fuskarsa nan, wannan ya juye fuskarsa can, don kasu yi ma junansu magana. Fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. A wani hadisi na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk musulmin da yake gaba da ɗan uwansa musulmi suka haura kwana 3, to Allah yana yin gafara a duk ranar Litinin da ranar Alhamis ga musulmin da baya shirka, amma waɗanda suke gaba su ba za musu gafara ba. Allah ya kiyaye, Allah tsare mu da gaba, Allah tsare mu da gaba. Wa saboda haka wannan abu yana faruwa tsakanin mace da namiji. Mata za ka same su suna gida ɗaya, mijinsu ma ɗaya, amma ba sa magana da junansu. Kuma ba kwana 3 ba, ba ma sati 3 ba, ba wata 3 ba, su haura haka ba sa magana da junansu. Wani lokacin ma za ka samu namiji da mace da matarsa, amma ba sa magana da junansu. Na taɓa attending wannan case ɗin. To ya kuke zaune a ɗaki ɗaya, Wai rubutu suke yi. In tana da wani abu ba za ta yi magana ba, za ta rubuta takarda ta ajiye. Shi ma wanda wata buƙata zai rubuta takarda ya ajiye. A wannan shaidan ya koma gefe da ya kujera, yana ga ya samu nasara. To saboda haka idan aka yi magana aka ce musulmi, ya hada da mace da namiji, ya hada da mace da namiji, da mace da namiji hukuncin su ɗaya akan wannan. Duk wanda yake gabar dan uwansa sama da kwana 3, gafaran da ake a Litinin da Alhamis ba za su samu ba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana buɗe ƙofofin aljanna. Wane mutum? Ana buɗe ƙofofin aljanna a ranar Litinin da ranar Alhamis, amma masu gaba ba buɗe musu ba. Allah ya kiyaye. Burin shi ɗan kenan. A sai saɓaninku ya kai gaba, ya kai gaba. Za ka gamu ɗan uwanka ba za ka mishi magana ba, ba zai maka sallama ba, ba za ka masa sallama ba, saboda ana gaba. Allah ya kiyaye. Ba za a karɓi aikin mutum ba idan ya yi haura kwana 3. Bango ta masifar ko? Kwana 3 in ka haura gana gaba da ɗan uwanka, to kun fita daga cikin tsarin Allah gaba ɗaya. Allah baya son komi naku, tunda har taurin kai da ƙin jin maganan mutum ya kai ga ya yi kangarewa Allah subhanahu wata'ala. Allah ce ga iyaka, shi kuma ya tsallaka. Ga wani hadisi mai ban tsoro na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce duk wanda yake gaba da ɗan uwansa ya haura kwana 3 ba za ya mutu, ba za a gafarta mishi ba. Ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a muna sauraro, mu kai zuciya nesa. Mu kai zuciya nesa. Ka ɗauki haƙuri da ɗan uwanka, ka yi gaba kwana 3, ana buɗe ƙofar aljanna ba kai, ana gafara ba kai, kuma idan wani kuskure mutu a wannan sama da kwana 3 zai tafi wuta. To me kake nema a duniyar? Me kake nema? Ai in kana neman aljanna kana iya kwanciya ma ya taka ka ko? In hankalinka zai kwanta, taka ni ka wuce. In shi zai sa kwantar da hankalinka, iya haƙuri. Shi sa magabata ba su fiye damuwa da waye ma wani laifi ba, kai dai iya haƙuri. Ni ne ma na wani laifi, iya haƙuri. Kai ne kamar laifi, iya haƙuri. Kullum kar shaiɗan ya samu shiga, kar shaiɗan ya samu shiga. Ba dai so yake shigo ba, to ba zai shigo ba. Ni na maka laifi, iya haƙuri. Kai kamar laifi, iya haƙuri. Akwai mazan da suke ga matansu haka. Akwai wanda ba zai ga matarsa ta yi haƙuri ba, ko shi mata laifin, saboda shaiɗan ya masa rauni. Akwai matar da ba za ta iya ce da mijinta ya haƙuri ba, saboda shaiɗan ya mata ɗan kwali kenan, shaiɗan ya ɗaure mata kai, ba za ta ce da mijin ya yi haƙuri ba. Mun zama mataimaka shaiɗan. Allah ya kiyaye. Abu na ƙarshe, malamai suka ce idan gaban da yake ɗan uwanka a gaba ne akan ya bijire ma Allah, wannan ba za a ɗauke shi gaba ba. Mutum ne bijire wa Allah, ya gibin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, to ko kai sama da kwana 3 baka mishi magana, wannan kai bai shafe ka ba. Ko ɗanka ne ya fanɗare ya gibin Allah, ka jawo shi nan nan, to kana ya ce masa ba ruwana da kai, wannan ka wuce kwana 3 ba gaba ba ne. To wannan shine abin da malamai suka ce. Muna fatan Allah maɗaukaki ya hana mu yin gaba, Allah ya ba mu nasara akan shedan, Allah ya kare mu da fadawa cikin waɗannan turaku na shedan.